Abin da suka yi wa Annabi mubaya'a a kai akwai annusha lil muslimina, damuwa da halin da musulmi suke ciki, da nemo hanyoyin gyara, damuwa da yadda ake jagorancinsu, da nemo hanyoyin gyara. Wannan yana daga cikin abin da su Jariru ɗan Abdullahi Bajali suka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akai. Kai akan me ka karɓa addinin musulunci? Akan me kake musulunci? Kana da irin wannan tunanin a cikin zuciyarka? Sai ka kwatanta kanka da irin su Jariru, in kwatanta kaina da irin su Jariru. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu dacewa. Ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Abu Huraira a Jannatul Firdausi. Abu Huraira ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce haqqul mu'mini alal mu'mini sittun. Haƙƙin musulmi akan musulmi wasu abubuwa ne guda shida, dole ne sai ka cika su idan dai kana so ka zama musulmi na gaskiya. Daga cikin waɗannan ba zakara minha wa idhastansahaka fansaha lahu. Idan har kaga musulmi yana da buƙatar nasiha, yana da buƙatar gyara, yana da buƙatar ka shiga lamarinsa, domin karmar annasiha ɗin tana ɗaukar ma'anoni da yawa, shi yasa mu ma in mun zo fassara ta muke faɗaɗa fassarar ta yawa. Idan kaga musulmi yana da buƙatar nasiha, yana da buƙatar ka shiga lamarin shi, yana da buƙatar ka damu da abin da ke ciki, yana da buƙatar ka shiga ka dama tahi wajen kwato haƙƙinsa ko taimaka masa, fansaha lahu, Annabi Muhammadu ya ce kai masa wannan nasiha. Kar ka yadda ka ga musulmi ɗan uwanka yana cikin irin wannan hali da wannan yanayi,